Assalamu alaikum. Ku yi sharing, ku yi partager, abokaina. Nijar ta yi nasarar kama 'yan ta'adda fiye da 100. Ban san adadin su don ba a gayi ba. Amma ku kalli bidiyo, ku yi sharing, ku yi partager. Sojawanmu suna aiki. Allah ya taimake su, Allah ya taimake Nijar. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.
Albora, man ga ni farka kaŋ ni ne ni ga no farka se? Albora, man ga ni farka kaŋ iri ka ni go ga ba ni ma te iri se tobo tobo, iri lakkaley sambu kaŋ ni ne ni gonda farka kaŋ ni ga no farka se? Ni dinya. Ni wangu ka ci iri se cimo. Nin dottijo, araŋ dottijo yaŋ no, araŋ no hima ka haawi ga, i ga ne kaŋ fayda zankey ma fayda taasi. Da araŋ di zankey zuru ga dira, wa ka ka ci iri se. Amma araŋ no ga ni tugu. Ay ma? Hay kulu ni si izo yolgo ni se. Hay kulu ni si yolgo ni se. Waati kaŋ cine ni go kay ni fuwo banda, manti ni wangu ni fuwo ka te nan boro iri ma si koy ga ni fuwo kon, ga ni fuwo la ayo no guna no. Ay no ni koy, iri no ni koy ka bomi. Ni goro, ni wangu, ni mana dira, ni goro, ni go ga taba ŋwa.
Ay mana dira. Hala ay se fuwo na ka farmay. Ay si ka da zama kaŋ go fuwo kaŋ ay di. Ay bine wallahi ya kin go.
Ifo se kaŋ ni mana ci kaŋ ni izo ganda? Kala kaŋ a ka ka funu saajo ra no iri di a. Izo, iri du izo, ay, ma, iri du izo.
Mate no izo maayo?
Ay mana ma. Ne
Baba.
Aha, a wayme ize no, nga wo kay man ne nga ize, man ne kala nga hasay wane, nga hasay wane.
Assalamu alaikum. Da Allah ku dibi kayan da sojanmu sun kai récupérer yau ga 'yan ta'adda, da 'yan ta'adda da kansu. Matériel na yaƙi, da bidunan asansi, da abinci, da motuna, da adaidaita. Babu abin da ba a kamo cikin jihar Tillabéri yau ga 'yan ta'adda. Ku kalli bidiyo. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki sojanmu, Allah ya taimaki ƙasar Nijar. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.
Ay, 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 no. Ay, wala, ay, wala ba hinno. Ay, zai kuma ba hinno yanzu.
Attends, attends. Attends, attends.
Na rantse da na koya. Duk da madaidaici na ja.
Ka zo ka taimake ni, ka bar mutuwa na. Wayo.
Waya shi da bayanin kawai da zaki don ki magana da kyau, baban ke ji. Ta shiga can tsakiya.
Ki kalle shi, ki wa babanki bayani.
Ki daga murya.
Daga murya.
Kai. Kai.
Kai, kowa shi.
Bayanin bai yi ba. Ya bai bayani.
Assalamu alaikum. Kun ga dai bidiyon da ta wuce yanzu ko? Najeriya ce ha. Wagga ƙasa ita ce ta ce za ta yi katanga tsakaninta da Nijar, da Chadi da Benin domin ta'addanci. Sun ka ce wajen Nijar da Chadi shi ka hitowa shi na shiga ƙasarsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanga dai abu wanda an ka aiho mu ba mu taɓa ji ne a haru cikin Nijar, kuma da Allah ya kawo mana shi cikin ƙasarmu.
Lalle lalle Nijar muna fama da ta'addanci. Su zaka su hito da Najeriya, su zaka su buga su yi gudu su koma Najeriya. Su hito da Mali, su zaka su buga su gudu su koma da Mali. Su hito da Burkina, su zaka su buga su gudu su koma da Burkina. Amma mu Nijar, Allah ya ɗauki ƙasanmu. Alhamdulillah, muna da zarumai, muna da iko wanda ku da kan kun san ba iri guda ne ba da iko nan naku mai cin amala da ruwan sanyi. Mu muna da maza waɗanda an maza. Dan za mu cewa masha Allah, Nijar tana fama da ta'addanci, amma mu Nijar har zaman yau akwai wurin da za ka tahiya da karhe 1 na dare sai 5 heures, sai karhe 5 na sahiya ta yi, ba ka shakkun komi. Har zaman yau Nijar babu wuri guda wanda ni na san da shi 'yan ta'adda na riƙe da shi, ni ban san shi ba. Amma kuna nan kuna kwatanta mana Nijar da Najeriya. Wanga bala'i Allah ya saida shi can wajen ku. Mu dai Nijar babu shi, amma da Allah ya kawo mana shi. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Vive l'armée nigérienne. Wallahi, on est fier de notre armée. Sojawa namu, sojawa ne waɗanda ko Amurkawa ka sa gaba gare su, wallahi sai sun kawo wandunansu. Wallahi wasu kazamai masu shan ruwan sanyi wani wuri da maye-mayen cikuna. Ina gaida ku. Assalamu alaikum Nigériens, kun tashi lafiya, ya kuke? Ya gari, ya harkoki, ya ɗawainiya? Masha Allah, ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Iran, ƙasa Iran ta samu document secret ta nukiliya na Israel. Abin da ya tasamma duka ƙasashen Turawa hankali yau. Yau hirar da nake muku yau le 8. Yau ƙasar Amurka da Israel da ƙasashe duka masu goyon bayan Israel, duk hankalinsu ya tashi. Domin Iran ta samu document officiel na nukiliya na Israel. Abin da a sirri wanda ma ko Isra'iliyan da kansu tsakankaninsu sai dai gwamnati kawai adda wannan sirri. Da mutane waɗanda a cikin wannan wuri su kawai adda wannan sirri. Sirrin ƙasa ne gaba ɗaya. Yau, jiya da dare, pardon, Iran ta yi publier officiellement tana da document secret na stratégique na nukiliya na Israel. Aleke nukiliyan ga da Israel take da, shi yasa kuke ganin ƙasashe da yawa suna tsoronta. Duk ƙasar da adda nukiliya za a tsoronta, paske ƙasa tara ne adda nukiliya cikin duniya. Kuma waɗannan ƙasa tara babu guda wadda an ka iya a yi attaquer. In ka yi attaquer kinta, in ta ga za ka cinta yaƙi, za ta halba maka shi. Kuma ta halba maka shi, ba kai ɗai ba ma, duniya da kanta sai ta ɗanɗani kuɗarta. To yanzu Iran ta samu wannan document, tana riƙe da shi. Yanzu hankalin Isra'ila ya tashi. Parce que duk abin da aka gare su na sirri cikin ƙasarsu yau shi na cikin hannuwan Iran. Ba mu san abin da sun kai sai da sun ka samu waɗanga labari. Sai da sun ka samu waɗanga document nasu na Iran. Ya tasan musu hankali kwata-kwata-kwata su mutanen Isra'il. Yanzu yalla za su yi négocier ko kaka za su yi, yanzu dai Iran na riƙe da komi. Kuma in ƙasa na riƙe da sirrin wata, kun ga ba ta da wata dabara. Ba ta da wata dabara. Don haka nan yau hankalinsu ya tashi kwata-kwata, suna nan sun rikice ne tsakankaninsu. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Nigériens. Na dawo da ku wajen Togo. Yau kwana uku Togo tashin hankali ya tashi cikin Togo. Bayan an kama wani ɗan gwagwarmaya mawaki cikin ƙasar Togo, ikon Togo ya kama shi. Sun ka liƙe shi, talakawa sun ka hito sun ka ce dan me an ka kama wannan ɗan gwagwarmaya. An ka fara zanga-zanga sannu-sannu sai da abu ya ɗauki ƙasa gaba ɗaya. Yanzu hirar ga da nake muku, jiya samedi da shekaran jiya can an yi babban marche a Togo, inda suka kira shugaban ƙasa Faure Gnassingbé shi hita bisa mulki. Yanzu suna nan suna organiser kin wani babban zanga-zanga da za su yi gobe lundi. Sun ka ce babu gudu babu ja da baya, sai Faure Gnassingbé ya bar iko. Shekara 25 ya yi shi na mulkin su. Trop c'est trop, mulkin shi ya ishe su. Sun ka ce sun gaji. Don haka nan yanzu Togo da kanta sun tashi. Sun ka ce suna son irin IB na Burkina Faso. Suna kiran ikonsu. Sun ka ce suna son irin IB na Burkina Faso cikin ƙasarsu. Mata da tsohi da yara, kowa da kowa na zanga-zanga. Peut-être za ku gani bisa Facebook ko ko nan cikin TikTok za ku gani. Ban aza video ba, image kawai na aza muku. Amma yau kwana uku ta yi zahi a Togo. Kuma gobe lundi sun ka ce za su yi wani babban zanga-zanga insha Allah. Ina gaida ku, ina gaida kowa da kowa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. 'Yan ƙasa ta, 'yan Nijar. Za ni ba ku labari na ƙasashen AES, plus précisément Mali. Mutanen ku Allah, 'yan ƙasa ta, wallahi babu daɗi cikin Sahel. Gaskiya ce kawai ba a gaya muku. Abubuwan da ake yi cikin Mali cikin satukan ko cikin watan ga, wallahi c'est trop. Ba a gaya muku gaskiya abin da ake ciki. Parce que 'yan communication na AES da kansu shiru na muke. Ni da kaina ban diba kaina, shiru na muke. Akwai abubuwa da yawa da ba mu gaya muku. Télévision nationale na Mali ko Burkina ko Niger ba su gaya muku duka abubuwan da ake ciki. Amma Mali da Burkina, wallahi hanci ya koshi zahi. Bar précisément Mali ma d'abord. Tun da yau attaque nan da aka yi ma Mali yau kilo 60, kilo 40 zuwa Bamako. C'est-à-dire Bamako ko ina ta yi menacé ita da kanta capitale. Kun ga an ce Wagner za ta tahi, amma za a sako Africa Corps, wata ƙungiya ce ta Rasha. Mais duka wanga abu babu magani cikin shi. Mali dai kawai za mu cewa Allah kawo musu sauƙi. Parce que abubuwan da 'yan ta'adda suke cikin Mali, na rantse da girman Allah, ba ku ganin su ne ba a gaya muku. Très, très dangereux ne da Burkina. Inda sai dai mutane da yawa na gani. Magana ce ba a yi, parce que babu daɗi kana zakkuwa kana bayyana mutane abubuwan da ake ciki, ko kana zakkuwa kana gwadin sirrin ƙasa, babu kyau. Mais wallahi summa tallahi mu Niger mun dara ma Mali da Burkina sodiri. Ana yin attaque a Niger, amma mun yi Burkina da Mali. Abubuwan da ake cikin ƙasa biyun ga ko cikin wanga wata dai da ya mutu, cikin wanga da muke ciki. Très grave, wallahi très grave. Kun ga da an kai attaquin wata base da aka ce ma Jura. Ini guda an kai lendemain an kai mu wata da aka ce ma Bubu Kwani ko ina ne. Sojawa, Allah dai ya san adadin su. Har da na Rasha, na Rasha mutum soji 50 na Wagner sun ka mutu ran. Allah dai kiyaye, Allah kawo sauƙi. Amma babu daɗi, wallahi Mali babu daɗi. Mali ko Allah kawo musu sauƙi. Suna cikin tashin hankali wanda a tashin hankali. Wallahi. Burkina da kanta suna cikin tashin hankali. Sai dai mu ce kawai Allah ya kawo sauƙin waɗanga motuna da ba su da magani. Waɗanga motuna sun darma mutane kai. Waɗanga mutane 'yan ta'addan ga suna da waɗanda ka kariya su. Fi sabilillahi. Wallahi summa tallahi 'yan ta'addan ga suna da waɗanda ka kariya su. Waɗanda ka hana komai a yi musu. Parce que ba ta yiwa ku zo ku yi attaquin wuri. Awa 2, 3, 4, 5 kuna ciki, kun yi ko 1000 ko moto 2000. Kuma babu abin da ka samun ku. Ku yi banna ku gaji ku tai. Lahiya lau. Har da layya sun kai. Kun ga image nan su da ragunan su sun sa wasu fararen tuwahi har da idi sun kai. Lahiya suna wurin idi suna zamne sun yi mutum nawa. Kana ganin hotunan su. Waɗanga mutane ina ba su shakkun komai hani abin da nake tamma. Ba abin da suke tsoro. In dai kariya ko suna da waɗanda ka kare su. Fi sabilillahi. Allah kawo sauƙi wanga abu cikin duniyarka. Assalamu alaikum.
To, barkanmu da safiya, barkanmu da yau jama'a. Sallah ta wuce, an yi sallah lafiya ko? Insha Allahu akwai magani da Dr. Abdallah ya kawo. Dr. Abdallah ya kawo wani magani, ya ƙara shigo da magunguna. Magungunan da Dr. Abdallah ya shigo da su, su ne magunguna hadda na basir. Wannan karo hadda na basir. Magunguna na ciwon sanyi, magunguna na sanyin jiki, na sanyin ƙashi, sanyi mai wanke mara, mai riƙe mara. Duk wanda ke son wannan magani ya ɗauki lambar Dr. Abdallah ya kira shi. In dai magani kake nema, to magani sai da gwadi. Abin ƙwarai yana ma kowa, 'yan uwa. Ku kira Dr. Abdallah akan wannan lamba. Lambar sa ga ta nan, ga kuma magungunan da yake sayarwa. Duk inda kake akwai ɗan taksi mai kaiwa da zai kai ma magani, ka biya su kuɗin taksin sa. Mai amana wanda yake kai magani a duk inda kake, ko kusa ko nesa, irin mutanen Homo su Zalleta, duka ana kai magani. Mutanen da ke cikin Trablus kuma wannan abu ne na cikin gida kenan ne.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyillah, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wato, kama abin da ke faruwa a 'yan kwanakin nan kafin sallah zuwa yanzu, a inda ko da yaushe kana jin kowa yana ɗan tsokaci game da harkan raguna, harkan kayan abinci da sauransu.
Duk da yake saukar kayan abincin nan babu waɗanda yake nan suna faɗi a yanzu. A da da suka yi tsada, mutane sun yi profiter, sun yi ta ganin shinkafa ta kai kaza, ta kai kaza. Amma a yanzu da ta sauko, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗi, munafukai irin su Mai Dalili da sauransu sun jaye bakinsu, sun yi gab. Irin su Maina kuma da Allah ya tone asirinsu, publication ta ƙare. Amma duk da haka, shi dai matashin Nijar ba mahaukaci ba ne. Duk wanda yake ma wannan ƙasa addu'a mugun abu, yana cikin base de données mu.
Le Niger est rempli de manganèse, de magnésium. J'ai dit tout ce qui est richesse.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Wallahi, si vous écoutez cette vidéo-là dans son intégralité, que vous entendez ce que la dame est en train de dire vis-à-vis du Niger, vous saurez que nous avons été exploités, nous avons été appauvris de notre substance grisâtre. Mais eux, là, ils savent que nous sommes riches. Quitte à nous d'avoir une méthode à travers laquelle nous allons exploiter, transformer et vendre sur les marchés internationaux nos produits, nos richesses valeureuses, que ce monde entier ne peut fonctionner qu'à base de cette richesse-là. Nous sommes extrêmement riches. C'est pas pour rien que Dieu a fait en sorte que le peuple nigérien et nigérois est un peuple sage et pacifique. C'est parce que nous pouvons encaisser et quand nous allons faire volte-face, les gens sauront de quoi nous sommes capables. Fiers d'être Nigérois, fiers d'être de l'AES, fiers d'être un négro, un noir, fier d'être un des membres de la population dirigée par le président de l'AES, Assimi Goïta, en général et en particulier par le général d'armée Abdourahamane Tiani. Je suis fier d'être un Sahélien.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi na faɗin duniya, barkanmu, ina yi mana fata alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ba ƙasarmu zaman lafiya, ƙasarmu ta Nijar. Shugaban ƙasarmu, zaɓin Allah, garkuwar 'yan Nijar, Allah ya ƙara tsare shi, ya tsare muna shugabanninmu duka na CNSP, ya tsare muna duk inda muke 'yan Nijar, Allah ya haɗa kawunanmu, malumanmu masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasarmu ta zauna lafiya. Allah ya karɓi ibadodi, Allah ya karɓi addu'o'i. Mahajjata wanda suka tai haji, suke ta addu'a wa ƙasarmu ta Nijar, suke ta addu'a wa ƙasashenmu na Afirka. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karɓi addu'o'in da an kai. ‘Yan uwana, ba za mu gaji da jan hankalinmu ba mu duka. ‘Yan uwa, ‘yan gwagwarmaya, a zan kiyaye wasu magunguna irin wanda za su hito a baki, saboda shi wanga harshe da kuka gani, harshe yana kan mutum mahalaka. Souvent za ka ishe wani ya yi aiki da wani audio, wani turo ma audio ya ce ai ga abin da an kai. Idan ka ce magana audio za ka yi, ko kuma wani ya yi amfani da kai ya ce a wannan magana kana zuwa nesa, ka isar da sako kaza. Wallahi 'yan gwagwarmaya, ku yi hankali da irin wannan mutane, suna son su shiga cikin ku ne su ɓata muku ƙwaƙwalwa. 'Yan uwa, mu zan sanin abin da muke faɗi. Yau wannan ƙasa tamu da take ta samu shugabannin da suka zaka dan ƙasa kuma suke aiki dan ƙasa. Aiki gashi nan kala-kala ana yi ne cikin ƙasar Nijar. Ci gaba gashi nan kala-kala ana yi ne cikin ƙasar Nijar. To wallahi mu guji wanda zai kawo muna ɓanna ga wannan shugabanni. Dan ka duk wanda muka ga zai kawo muna ɓata wannan shugabanni, to mu san da cewa maƙiyin ƙasar Nijar ne ko maƙiyin 'yan Nijar ne. 'Yan Nijar, mu kula da kanmu, mu san da cewa duk wani wanda kuka ga ya hito yana ɓanna ko yana kawo magana irin na ɓatanci ga wannan shugabanni, ko yana kawo wata magana ta ƙarya, wallahi komi bibiyar da muke mai, mu san da cewa ƙasar mu ta hi muna wannan mutum. Mu sa ƙasar mu a gaba, mu sa wannan shugabanni cikin addu'o'i, domin ƙasar Nijar ƙin nan wadda kuka gani, ƙwato ta ne ake son a yi ga zaluncin da Turawa suke muna a cikin ƙasashenmu. Sannan wannan shugabanni mu ba su gudunmawa, mu raba kanmu da wata magana wadda ba ta da amfani. Magana ko da ka san da wannan abu in ka kwaɗe shi zai iya kawo rigima, to ka kiyaye da faɗin wannan abu. Wannan shine abin da ya kamata duk ɗan Nijar ya sani. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ɗaukaka ƙasar mu ta Nijar, Allah ya haɗa kawunan mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum, la famille, la famille, ina da tambaya. Shin, na farko ina son da wani layi kake aiki a ƙasar mu ta Nijar game da maganar sadarwa? Airtel, Ko Zamani Telecom da cewa Orange ko kuma Moov. Ina magana akan kamfaninnika uku waɗanda ba na ƙasar mu ba. Wannan kamfani uku. Da farko dai, kafin ka bani amsa, sai ka tabbatar ma a cikin comment section da wani layi kake aiki. Shin ni misali da ke aiki da Airtel, ina son in bincike, takamaiman bincike, in san ko nawa kamfanin Airtel yake hiddawa ko yake tarawa da ini. Kai da ke da mu ya kamata mu yi tunani, mu san nawa kamfanin nan suke karɓa, suke cazar mu ga ini, nawa suke samu ga ini guda. Sai mu ma kanmu karatun ta nutsu, mu ga me ya kamata a ce mun yi. Muna da live in an jima kaɗan, da haka ku biyo ni inda za mu tattauna insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shugaban rundunar sojojin Najeriya ya yi magana. A cikin zancensa yake cewa wajibi ne fa, dole ne Najeriya ta gina katanga a kan iyakokinta guda huɗu. Amma sai yake cewa dalili kuwa shine ƙasashen Sahel idan suka watse, to fa cikin ƙasar Najeriya za su. Wannan magana ce da take buƙatar nazari sosai, magana ce da take aiko da wani saƙo ga al'ummar yankin Sahel. Idan har shugaban sojoji na ƙasa kamar Najeriya zai fito ya yi wannan maganar, har yana kafa hujja da dalilin cewa ƙasashen Sahel za su watse, shine dalilin shi na cewa Najeriya ta katange iyakokinta gabaki ɗayansu. To ‘yan uwa, wa ya gaya mishi? A ina aka tattauna wannan? Idan har mutum mai ilimi irin wannan zai yi irin wannan maganar, kai ka san cewa magana ce da ya kamata a maida hankali a kanta, magana ce da ya kamata mu 'yan Sahel mu farka. Ba na tsammani cewa shugaban sojoji irin na ƙasa kamar Najeriya zai faɗi wannan maganar ba tare da yana da wani dalili ba. Sannan ba za ka ce story ba ne, irin labari ne da ake yaɗawa. Shi ne ya yi tasiri a cikin ƙwaƙwalwarsa, domin yana da ilimin da zai iya tace labari kowane iri ne. Face wani sirri ne, ni abin da na ɗauki abin kenan. Wani sirri ne da yake ɓoye. Ko da kuwa ba a Afirka ake shirya muna wannan ba, to akwai abubuwan da ake gaya ma 'yan Afirka game da Sahel na cewa Sahel za a cimma lokacin da za ta watse. Kenan menene ya kamata mu yi? Wallahi mu shiga taitayin mu, mai da hankali. Kowane lokaci, a cikin kowace irin daƙiƙa da kowace irin gajeruwar dama, ko ya take muka bayar da ita, to ina mai tabbatar muku za mu yi nadama kuma za mu yi dana sanin da ba shi da gyara. Me ya kamace mu? Mu yi ƙoƙari mu mai da hankali akan abin da ya shafi ƙasashenmu. Mu yi ƙoƙari mu san cewa komai tsanani, komai wuya, ƙasarka ƙasarka ce. Wannan maganar da wannan bawan Allah ya yi, ni ina kallon ta wata magana ce wadda kamar ajanda ce, kamar tsari ne, kamar shiri ne. Ba ina zargin shi, shi mai maganar ba, sai dai ina zargin in har kamar shi irin wannan magana za ta yi tasiri a cikin ƙwaƙwalwar shi har ya yarda da ita, ka san al'amarin ba ƙarami ba ne ba. Kai me za ka tsaya kana yi? Me ye tunaninka? Kai ka san wannan al'amarin ba ƙarami ba ne ba. Ya kamata mu shiga taitayin mu, mu dawo cikin hayyacin mu.